Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uku, babi na 8 kuma babi na ƙarshe insha Allah. Ahmed, yanzu me mafita? Na farko dai wannan yarinyar da ake magana a kai an riga an bani ita, sai dai mafita ɗaya ne, shine za ki je har gidan su yarinyar ki bata haƙuri ta yarda ta auri ɗanki. Idan ta amince zan bar masa ita sai na auri ‘yar uwarta. Ni zan je neman alfarma wajen talakawa. To ko momi sai ki sanarwa a family da an kusa jana'izar Faruk. Sai ta rushe da kuka sosai sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce Ahmed an jima ya kai ta gidan idan ya sani. Ya ce ya sani, Allah ya kai su lokacin. Anwar wata ƙaramar haukan son Aisha ya fara wanda yake ba wa iyayensa tsoro. Hakan ne yasa suka yi wani private hospital da shi, nan ƙwararren doctor suka yi masa gwaje-gwaje sannan suka ce wa mominsa da ministan kuɗi gaskiya zai iya samun taɓin ƙwaƙwalwa idan ba a yi gaggawan bashi abin da yake so ba. Nan minista ya sa a gano masa gidan su Ishan. Isha duk ta san what is going on amma sai ta yi kamar bata san komai ba. Da yamma sai ga su momin Faruk a gidan su Isha. Bayan sun gaisa ne ta ce, don Allah wace ce Isha a cikin ku? Ni ce, ta faɗa tana gyara zama. Yau don Allah ki haƙuri ki yafe min, na san na yi kuskure ranar kuma na fahimci ba kuɗi ke iya siyan komai ba. Don girman Allah ku yi haƙuri. Hajiya, ba komai wallahi, mun yafe miki tun ranar, a gaida gida. Ina neman wata alfarma don Allah. Faɗi muna jin ki. Don Allah Isha ki taimaki rayuwata ki auri ɗana Faruk, wallahi yanzu haka yana kan gadon asibiti ya fi wata 4 a kwance. Ayya, Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne. Isha ke ce maganin cutarsa. Ba komai ba Hajiya, ke fa kika ce na fita hanyarsa. Ina maƙale wa 'ya'yan masu kuɗi don ya aure ni, shi yasa nake ce nake zaman jiran ɗan talaka kalata ya zo ya auren ki. Haƙuri wallahi, na gane ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka sai wanda ya fi wani imani. Isha tashi ta yi ta bar falon, haka haka su ma sai momin Faruk da Umma ya rage. Na je gano kuma. Bayan fitan su Isha, Momin Faruk ta fito fuskar ta ɗauke da fara'a, haka ma Umma. Asibiti ta koma. Da daddare dole Umma ta sa su duka su je duba Faruk kuma kar su haɗa fuskar su su bar komai ya wuce. Isha tana sallama a ɗakin Faruk ya buɗe ido a hankali yana sauraron gaisuwan da suke yi da mominsa. Bayan sun gama gaisuwa ne mominsa ta ce, don Allah ko kunu ne ka sha. Tun shekaran jiya rabonka da abinci, don Allah ka sha ko kaɗan ne. My angel. My angel, ke ce ki man magana don Allah. A hankali ta je gaban gadon ta ce, loser, ashe baka da lafiya ban sani ba, sai da Hajiya ta je ta ɗazu take faɗa mana. Allah ya baka lafiya ya sa kafara ce. Amin, momi ta amsa tana matsar ƙwalla. Har za ta juya ta ce, ka ci abinci, rabonsa da abinci tun shekaran jiya, ga kunu ma ya ƙi sha. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Hajiya, ban kunun na basa, Isha ta faɗa tana ta sa dan yanzu ta gama karaya, zuciyarta ta yi sanyi sosai ga tausayinsa da ya cika ta. Karɓa ta yi ta basa sai da ya sha kofi 3 sannan ta bashi maganinsa. Sun yi hira sosai sannan suka tafi da ɗumbin tausayinsa da momin dan ita ma ta rame kamar ita ce mara lafiyan. Da ƙyar aka samu gidan su Isha, nan ma aka yi ta bada haƙuri, nan sai da Umma ta sa baki ta haƙura, nan komai ya wuce kuma sun gane dukiya ba komai yake siya ba. Ramatu ta zama abun ƙyama, yaron ɗin ma mai suna Sharif sai Nana ce ta ɗauke shi don Ramatu wasu ƙuraje ne yake fito mata, sannan a cikin ƙurajen tsutsa suke fitowa, daga ka doshi gidan wari ne zai fara taranka. Fatima ma dai ta zama gurguwa kuma ta kurmance kuma kafin kaf gidan ba mai kula ta, har 'ya'yanta duk sun guje ta. Isha duk tana da labari kuma ta tausaya musu, hakan ne yasa ta biya kuɗi masu yawa aka kai su asibiti suna karɓar magunguna. 'Yan asibitin an sallame su don yanzu kusan kullum Mary da Fadila 'yan ƙanwar maman Faruk wato Hajiya Rabi a gidan su Isha suke wuni a yi ta hira. Ummu kullum tana cikin nishaɗi da godewa Allah da wannan ni'imar da ya yi musu. An yi magana da Baba Sharif kan auren 'yan uku da aka zo nema lokaci ɗaya. Bai sa wani bincike ba ya ce ya ba su. Ɗan ministan kuɗi ya ce a ɓoye sunansa haka. Baban Faruk ma Ahmed ne aka faɗa shi ma don ya san da zancen ne, amma da ba zai yarda a ɗaura.
Ba zai yarda ya ɗaura musu masu dukiyar nan ba. Maryam da Sailuba su ma suna zaman lafiya a gidansu, inda suke da 'ya'ya guda ɗaya ɗaya, duka maza, daga Abdulkadir sai Sadiq. Iya ce ta kira su ta ce su zo don auren masu ƙashin tsiya an sa sauran wata 3, shine suka zo. Abdulkadir da Sadiq sun yi karatu daidai gwargwado, inda suka rungumi sana'ar sai da takalma da hula na maza, kuma ya karɓe sosai, sai dai har yanzu ba su yi aure ba, suna dai nema. Umma ce ta shigo da kofi uku na maganin nan ta ba wa 'yan uku su sha, suka ba ta kofin nan su Mary da Fadila suka ce ba su yarda ba, su ma a ba su. Isha ta ce ba za a bayar ba. Umma ta ce da maganan kurmaye, dan su Mary suna ganewa. Ku kwantar da hankalinku ‘ya'yana, ku zo mu je na baku. Ihu suka saka suka ce, "We love you, mom." Shatu ta ce, "Kaga yaran nan za su yi mana ƙwacen Umma." Aisha ta ce, "Ƙyale su, ba su isa ba." Ministan kuɗi ne ya tara su Faruk da Ahmed. Anwar ya ce, "Akwai gidana da na gina mai part uku ne, sai ku zauna a ciki saboda ƙulla zumunci, kuma komai na gidan amarya na sa. Abin da ya rage shine akwati da kuɗin sadaki, wannan ku ne za ku yi." Nan suka yi masa godiya sosai. Momin Faruk ta haɗa lefe na gani na faɗa har da sadaki, ita ce za ta biya. Zainab ta zama abin tausayi, shiru-shiru ya koma, gashi duk ta rame. Momin Anwar tana zuwa gidan su Isha su sha hira da Umma ta dawo. Ita ma ita ce wacce take haɗa lefe tare da kuɗin sadaki. Mahaifin Ahmed ne ya siyo mota haɗaɗɗu guda uku, duk kala ɗaya, ya ce kowace amarya a bata ɗaya. Angwaye sun yi godiya sosai, su amare ma ana ta shiri, ana soyewa sosai da angwaye. Gari kuma ya ɗauka don gagarumin biki ake shiryawa. Iya sai farin ciki take akan guda ɗaya ce za ta auri mai kuɗi, sauran duk talakawa ne. Da daddare Isha ta isa gidan Iya cikin shigan sojojinta, ta ce, "Iya, kuɗin gadon mu zaki bamu ko na zane ki sannan na yanke miki wuya na ƙwace duk kadarorinki na gudu da su. Yo mai warin arna tsorata ni zaki ne? Ba za ki fahimci tsorata ki na zo yi ba sai kin ƙi bani tukunna." Iya ganin Isha da gaske take yasa ta kwaso duka ta ba tana mita banza mai baƙar aniya kawai. To yau saura kwana 3 a ɗaura aure, wanda ake ta shirye-shirye da kuma babu kama hannun yaro. Umma ma ta yi jama'a a gidan nan a cike yake tab amare, sai gidan Hajiya Rabi suka koma, ita ce za ta gyara amare. To can suka tare ana musu gyara na musamman, kuma ta hana angwaye kallon su. Rana dai bata ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Juma'a aka ɗaura auren 'yan uku. Anwar and Aisha, Ahmed and Shatu, Faruk and Isha, inda ya tara ɗumbin al'umma, manyan mutane na Kaduna da kewayenta. Baba Sharif sai bayan an ɗaura ya san da wani family suka haɗa zuri'a. Bai so haka ba, amma babu yadda zai yi. An ɗaura auren su kan sadaki 200,000 su duka. Da aka ba Baba Sharif ya yi niyyar dannewa, amma sai ya ga za a gano su, hakan yasa ya ba su haƙƙinsu. Iya ta yi kukan baƙin ciki sosai, idan jama'ar gidan baƙi suka tambaye ta sai ta ce na farin ciki ne. Umma bakinta ya ƙi rufuwa don murna. Iya bata sake shiga tashin hankali ba sai da aka kawo lefen su, sannan akwatuna dozin da extra akwati guda uku uku da kit, haka dukansu aka kawo kowanne a cikin motarsa. Bayan ta gama gani aka kai wa Umma ma ta gani ta yi addu'ar Allah ya sanya alkhairi, sannan aka kai su gidan Hajiya Rabi a jiya, don nan ne da tsaro sosai. Bayan sun tare za a kai musu abinsu. Amarya sun yi kyau sosai, sanye suke cikin wani lace light pink da stone gold a jiki, sun sha ɗauri da gwaggwaro gold. Haka takalminsu da ƙaramin jaka hannunsu, duk flat shoe ne a ƙafarsu. Haka suka wuni da safe da yamma su ma suna wushe-wushe, sun sha lufaya light orange da dark green, sai ƙamshi suke sosai. Su Fadila kuma anko suka yi na ja da baƙin lufaya. Haka suka shirya tsaf suna jiran ango su zo su wuce. Ango ma sun sha milk shadda da brown zubi, sun yi kyau, haka suka je suka wuce wajen wushe-wushen. A cikin gidan Umma suka yi saboda akwai fili sosai, can suka nufa daga cikin gidan daga gidan Hajiya Rabi'u wajen ya cika sosai. Can ta hango angwaye sun cakare cikin shaddojin sun kyau. Nan suka wuce mazaunin su aka fara abubuwan da ya kamata. Waigawa da zai yi sai na haka aka gama wushe-wushe cikin nishaɗi da farin ciki. 'Yan uku sun sha kyau, sun sha nasiha sosai. Nan aka watse, washe gari kuma da yamma za a je dinner, daga nan sai kai amare. Da yamma sun sha wanka wani Arniyar lace ja mai stone baƙi da gold, sun yi kyau sosai. Bayan sun gama shiryawa sai aka kai su ɗaki. Umma dan ta yi musu nasiha tana zaune a gefen gado ta sha kyau cikin wani lace da suka yi anko da shi da su Momin Faruk da Hajiya Rabi. Bayan sun gaisa sai ta yi gyaran murya ta ce, "Hakika na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. To shi dai aure bautar Allah, sai haƙuri da juriya shi ke kai ga samun nasara." Nan dai ta yi musu nasiha mai tsuma jiki, sun sha kuka sosai. Isha ta ce, "Umma, yaushe kika fara magana da ji amma ba mu sani ba sai yau? Tun kafin Ramatu ta kawo min abinci. Umma, dama kin warke tun lokacin. Kar ni kai ni ku tashi ku tafi. Ana jiran ku, duk sadda kuka zo ganin gida na ba ku labari." Da ƙyar aka bambare su a jikin Umma, kowacce aka kai ta part ɗinta. Bayan an kai su gidansu kuma sun ji daɗin hakan. Washe gari daga gidan su Faruk aka kai wa kowa abinci, su Mary ne suka kai. Gidan Faruk suka fara zuwa, Faruk ne kaɗai a falo yana kallon. Gaisawa suka sannan suka ajiye a dining suka wuce ɗaki. Isha na bacci ta lulluɓa da bargo, da gudu suka je suka ɗane gadon suna ihun da dariya. A hankali ta buɗe idonta ta gansu, filo ta ɗauka ta fara dukansu da shi. Su kuma suna kaucewa suna dariya. Bayan ta yi wanka suka yi breakfast ta ce tare idan Faruk ya tsaya inda Faruk ya tsaya kallon Isha sai Fadila ta ja Idan Faruk ya tsaya kallon Isha sai Fadila ta ja sa da magana, haka ma Mary take wa Isha. Daga nan suka wuce part na Shatu. Ita sun same ta ta yi wanka amma bata fito ba. Nan suka yi mata shaƙiyanci kuma suka ƙara cin abinci sannan suka wuce wajen Aisha. Aisha tana falo tana kallo, nan suka gama sharance sharacen suka ƙara cin abinci sannan suka wuce gida. Bayan sati 2 an kai musu lefensu kuma sun yi murna sosai, kuma Isha ta san tana da kishiya amma ya ce mata har yanzu bai san ta ɗiya mace ba saboda karuwa ce. Nan fa Isha ta rufe ido ta ce bai isa ba, dole ya bata aikinta kuma ya tara su ya raba musu kwana. Idan ya yi kwana 2 wajen Zainabu, wajen Isha ma ya yi kwana 2. Alhamdulillah sun haɗa kansu ba sa faɗa. Bayan wata 3 su 'yan uku sun je ganin gida, kuma lokacin Umma take ba su labari kamar haka. "'Ya'yana, a zahirin gaskiya na daɗe da warkewa don na yi wata 1 da warkewa kafin Ramatu ta kawo min tuwo. Lokacin ta kawo min tuwo sai ta ce ina son ruwa, kafin ta dawo na canja kwanon da nata sannan na bar baɗa gishiri a nawa. Nata kuma na cakuɗa shi don kar ta ga farfarin. Don haka ban ci ba, kuma duk wasu sirrikan da kuke tattaunawa a tsakaninku idan ina bacci ina jin ku. Shiru nake, wani lokacin na yi kuka, wani lokacin na yi murmushi. Ban faɗa muku ba ne saboda kar Ramatu ta ɗauka ban ci maganin ba su je su sake min wani ƙulli. Sannan ga saƙon kakanku zan ba ku." Sai ta buɗe wani akwati sai ta ɗauko sarƙar gwal guda uku, kowa ta bashi ɗaɗɗaya, sannan ta ce, "Wannan sarƙar kakanku ne ya ce na baku idan kun yi aure. Wannan ce kyautarsa." Sun yi farin ciki sosai da sosai, nan suka yi ta hira da Umma suna farin cikin warkewarta. Baba Sharif Allah ya yi masa rasuwa sanadiyar hatsari da ya a hanyarsa ta zuwa wajen boka. Wa iyazu billah, Allah kai mana kyakkyawar ƙarshe don darajar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, amin. Ramatu dai zan iya cewa ta ruɓe don wasu manya-manyan ƙwari ne suke fito mata ta bakin ƙurji sannan su fara cizon, tana zub da ihu tana tona wa kanta asiri. Jin irin aika-aikan da ta yi yasa duk likitoci suka kai daina kula ta, kowa ya ƙaurace mata kuma kullum sai ta yi ihu. Yau kwananta 3 bata yi ihu ba yasa aka je duba ta. Rai ya yi halinsa ta rasu tana zabga ihu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Hakika hakkin wani ba zai barka ba idan ba shi ba ne ya yafe maka ba. Gashi sun aikata zunubi mai girma sannan sun yi zalunci sosai. Allah ba azzalumin bawansa ba ne, gashi ya fara azabtar da su tun a nan duniya. ‘Yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu daina aikata aikin asha kuma mu daina ɗaukan alhakinmu. Alhaki musamman mata, sai ki ga mace an bata amanar ‘yar kishiyarta da ta rasu ta riƙe, amma sai tana cin zalunta, wata ma har karuwanci take sata saboda ta tsane ta. Amma daga baya sai su ga babu ribar da suka ci ko kaɗan. Wasu kuma suna nuna son ‘ya'yansu akan ‘ya'yan riƙon da aka ba su har suna yi musu baƙin ciki, amma ƙarshe sai Allah ya ɗaukaka su. Wannan ƙarshe su ne za su taimaka musu ba ‘ya'yansu da suka nuna wa son ba. Allah ya sa mu dace tare. Tare da Baba Sharif aka yi musu sutura wannan wanda mutane 5 ne kawai suka sallace su. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amma bayan sadaka 40 suka su aka sallama Fatima asibiti, jikinta da sauƙi, kullum tana cin kuka da neman gafarar Allah. Har gidajen su Isha ta je ta roƙe su yafe mata kuma sun yafe mata. Haka ma Umma ta haɗa kan ‘ya'yanta da na kishiyarta marigayiya Ramatu ta riƙe hannu biyu da amana. Iya ma ta sauko sosai, ta yi Laushi, tsoron mutuwa ya shige ta. Bayan wasu watanni 'yan uku sun haihu lokaci ɗaya. Isha ta samu 'yan uku maza biyu, mace ɗaya. Mai suna Umma da mai sunan kakansu, sai mai sunan baban Faruk, ana ce musu Hanan, Affan, Adnan. Shatu ma ta samu 'yan biyu, abinta duka mace da namiji. An sa mai suna baban Ahmed da mamarsa, ana ce musu Sultan da Sultan. Aisha kuma 'yan uku ta samu, amma bayan ɗayan ya rasu an sa musu baban Anwar, sai aka saka sunan Iya. An yi shagali sosai, masha Allah. An yi bikin Abdulkarim da Mary, Sadiq da Fadila. An yi shagali sosai da sosai, masha Allah. Bayan shekara 3 Allah ya wa Iya rasuwa. Wannan family sun yi kuka sosai. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin. Suna zaune suna kallon Hanan ta shigo tana bouncing wani har tana wani harhaɗa rai. Can sai ga wani saurayin unguwa ya shigo yana, "Hanan, ne kika mara?" Kafin su yi magana ta ce, "Kai ka isa ka kalli mahaifina balle ka zage sa? Wallahi ka ƙara sai na taka ka." Tana faɗar haka ta wuce ɗakin su. Daga saurayin har iyayenta da Adnan, Afan duk kallon ta suke baki sake. Nan Faruk ya ba wa saurayin haƙuri. Sannan suka zauna suna jimami. Isha ta ce sai ta zane ta. Fari ya ce, "A'a malama, ke kin manta me kika yi ne? Bar ta ta yi kawai lokaci ta." Da bai zagen ba, ba za ta yi masa ba. Sai ya tashi yana kwaikwayon yadda Isha ta yi masa farkon haɗuwarsu. Filon kujera ta ɗauka ta bisa da gudu tana sai ta da kesa. Ɗaki suka shiga. Kafin na ƙarasa sun rufo ƙofar, har goshina yana buguwa da ƙofa. Juyowa ne ina sosa su Adnan suka kwashe dariya, kowa ya ɗakinsa suka bar ni sai ina zare ido. Alhamdulillah, masha Allah. Nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Inku. Allah ya ba da ladan da ke cikinsa, Allah ya yafe mana kuskuren da ke cikinsa, amin. Zan yi amfani da wannan dama in gode ma masu sauraron mu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Mun gode da sauraron mu da kuke yi da goyon baya da kuke ba mu wajen sauraron labaran mu. Allah ya saka da alkhairi, kuma mun gode da comment da kuke yi. A ci gaba da liking. Idan wannan ne farkon shigowar ka channel ɗin nan ko farkon shigowar ki, ku daure ku danna mana subscribe dan Allah, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu idan mun ɗora da ɗumi-ɗumin sa. Mun gode. Sannan zan yi amfani da wannan dama in gode mai wannan littafin, wato Isha, wato Aisha. Allah ya saka da alkhairi kun Aisha, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara ƙwarin ido, Allah kuma ya ƙara basira. Allah ya ɗora ki akan maƙiyanki ya kuma ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da kuma zaƙin hannu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.